Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 7. Yanzu haka Mansur yana hanya, saura kuma in mun je ki ɗaure fuska ki ta shan magani. Ta ƙara shi zancen tana galla min harara. Allah ya kawo shi lafiya. Amin ta hannun dama, dan Allah ki saki ranki. Ke ba wani shegen kyau kike da shi ba, kuma ki zo kina ta wani haɗe hanci da gira, duk sai ki ƙara muni. Ta ƙara shi zancen tana galla min harara. Ai ko aka kin san na fi ki kyau sau 100,000. Ta fashe da dariya tana faɗin kin dai fi ni auki, shi ma kuma girman biredi ne ina gaya miki. Amma ni ba ta yau bace. Daga haka duk muka saka dariya kamar babu wani abu da ya faru. Wannan dalili yana daga cikin muhimman dalilan da yasa nake jin Amira har ƙasar raina. Dan ba ta jura gani na cikin ƙunci, duk yadda za ta yi sai ta yi ta fitar da ni daga cikin halin da nake ciki. Tare da ita muka yi komai, har na ɗumama mana ragowa abincin jiya muka ci, ita ma ta amso mana waina a wajen Umma muka ci, muka yi hani'a. Sai na ji duk damuwa da na tashi da ita na neme ta na rasa. Muna gama wayarta ta soma ruri, ta hasko mini fuskar wayar tana faɗin kin ga Mansur ne. Ta ɗaga ya sanar da ita ya zo, muka tashi muka fito. Muna zuwa zaure na soma bata labarin yadda muka yi da Abba a daren jiya. Sai ta ja ta tsaya tana riƙe ƙugunta tare da kallo na. Kina nufin Abba ya gane gaskiyar komai? Mun shige su. Na gyaɗa mata kai alamar eh. Wallahi ya gane komai, amma na bashi haƙuri, ya ce komai ya wuce sai dai in kiyaye gaba. Ta murmusa kafin ta ce Allah sarki Abba, wallahi sauƙin halinsa da yanda yake kulawa da tarbiyyar ki wani lokacin yana sa ni kewar mahaifina. Sai na ji duk duniya na min zafi. Na kai mata duka a kafaɗarta, ke dai ki riƙa gode wa Allah, dan Baba Habu bai rage ki da komai ba. Ta sauke numfashin da sai da na ji sautinsa. Ta ce Amatullah, ba za ki gane raɗaɗin ciwon nan ba. Babu wanda yake mai maka gurbin iyaye, sai dai kawai a kamanta. Tana gama magana ta yi gaba ta bar ni. Na bi ta a baya muka je wajen Mansur. Yana tsaye a jikin motarsa yana latsa wayarsa yayin da wani abokinsa ke kusa da shi. Da sallama ɗauke a bakinmu muka isa wajen. Suka amsa mana yayin da Mansur yake tattara dukkanin hankalinsa kan Amira. Gimbiya kin fito? Ai ka san ba zan so na bar sarki na a tsaye ba. Ya saki murmushin jin daɗi, zai yi magana na katse shi. Tun da na ga alamar idanunka ita kaɗai yake gani babu amfani na a wajen, gara kawai na ja ƙafafuna na koma. Afuwa ranki ya daɗe, idanuna sun ganki, amma zuciya ce gaba ɗaya tana tare da ita. Ya kike, ya gidan? Lafiya ƙalau, ka zo lafiya? Ya amsa cike da kulawa. Lafiya, sai dai na tabbatar da zarar na bar nan zan zama majinyaci ne. Amira ta yi masa wani kallo da hakan ya saka shi cewa eh mana, tunda sai na shafe sati guda ban yi tozali da ke ba. Wallahi Amira ba dan alhajinmu ya matsa akan lallai ni zan wakilce sa a wannan taron ba, da babu dalilin da zai sa ni nisa da ke. Jimtai gaba ɗaya jikinta ya mutu, yanayinta ya sauya, ta kasa cewa komai illa kallon juna da suke. Ba su dawo duniyar zahiri ba sai da abokin shi ya magana. Ni ma tun wuri bara dai na san inda dare ya min, dan na ga alama an manta da ni. Mansur ya ce haba kai kuwa Muktar, ni na isa in manta da kai? Kawai dai ka san an ce sawun giwa ya danna na raƙumi. Dukkan mu muka fashe da dariya. Sai da muka tsagaita Muktar ya kallo ni yana cewa kin ga kawar mu waɗannan mutanen ba ta mu suke ba. Ya fi dacewa mu matsa mu ba su wajen. Ai kuwa na ga alama, na yi magana yayin da nake bin bayansa, muka matsa gefe. Mun ɗan yi hira jifa-jifa kafin Amira suka yi sallama da Mansur. Da ya buɗe bayan buɗin motarsa ya fara sauke mata manyan ledoji sai da abin ya bani tsoro. Aƙalla sun kai 7 a ƙidanyen da nai, kuma dukansu shaƙe suke da kaya. Har da kukanta dan Mansur zai tafi, shi ma duk yanayinsa ya sauya. Haka ya shiga mota ya tafi bayan ya mata alƙawarin kiranta da zarar ya isa garin da zai je. Muka kwashe ledojin wanda za mu iya muka shiga da su, ragowar kuma muka sa yara suka shigo mana da su. Yana cikin lalashin Amira a ɗakin su, Umma ta aiko kirana, na tashi da hanzari na je. Tana zaune a falo ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, ta kwanta da kanta a jikin kujera ta lumshe idanu kamar mai bacci. Gabanta wata baƙar leda ce a ajiye. Sai da na nemi waje na zauna kafin na ce sannu da dawowa. Ba tare da ta buɗe idanunta ba ta amsa mini tana ci gaba da cewa ki haɗa wuta ki ɗora min ruwan kunu. Na ɗan yi jim kafin na ce Umma lokacin Islamiyya fa yayi. Sai a lokacin ta buɗe idanunta tana kallo na. Ai tun da biki na safe ba to tabbas sai kin fita na rana. Ran nan ma fa ban samu zuwa ba. Da kin yi haƙuri yau ɗin na je ko da yamma in na dawo sai na fita da kunun. Bata ce da ni komai ba ta tashi ta ɗauki leda ta shige ɗaki. Ba ni da zaɓi, dole na tashi na fito na haɗa wuta, na ɗora ruwan da ta umarce ni.
Na zauna na zabga tagumi har sai da ruwan ya tafasa. Na je na sanar da ita ta fito. Ta dama kunun yayin da ni kuma na shiga ciki na gabatar da sallah azahar. Na fito na yi wanka na fara shirin fita. Ido na ya raina fata lokacin da ta miƙo min ƙwallon nan ta ce wai na saka a ido na bayan ta gama turare bokitin kunun da hayaƙi. Zuciyata kamar za ta tsago ƙirjina ta bayyano waje tsabar bugawan da take. Duk kuka da magiya da nake wa Umma hakan bai yi tasiri ba. Dole ƙanwar naƙi na karɓi ƙwallon na sa a idona. Na ɗora bokitin a kaina na fita. Sai dai ina tafa ne kawai, amma ban san inda nake cilla ƙafafuna ba. Musamman da na ga duk layin da na wulga sai jama'a wajen sun bi ni da kallo. Gaba ɗaya sai na je ni kamar da a takure na kasa sakewa. Amatullah Manir! Na tsinkayo aman muryar Malam Suleiman, malamin ajinmu na Islamiyya kamar daga sama. A hanzarce na waiga ina kallonsa yayin da shi ma ni ɗin yake kallo, kallo irin na mamaki. Ina wuni malam? Na gaishe da shi. Sai dai maimakon ya amsa sai ya ƙara damun da wata tambayar. Ina za ki je haka bayan lokacin Islamiyya ya yi? Yau ba zan samu zuwa ba ne. Me yasa? Zan je talla. Ya yi shiru na tsawon daƙiƙu kafin ya furta, waye sa ki talla? Muryata na rawa na ce ummata. To mu je Islamiyyar, sai ki ajiye tallan a staff room a wajena ki wuce aji, wataƙila a can sai ya ƙare. Malam ai ba kayan Islamiyya ba ne a jikina, kuma na baro jakata a gida. Ya ɗaure fuska ta mau, wuce mu je kafin na sassaɓa miki. Ban kuma cewa komai ba, ya wuce gaba ina bin sa a baya har muka isa Islamiyya. Na ajiye kunun a staff kamar yadda ya ce min. Ya ɗauko Ƙur'ani ya bani, ya ce da ni na wuce ajinmu. Haka na wuce ajin, na je na zauna muka fara karatu. Ko da muka fito sallar la'asar ban yadda mun haɗu da Ammi da Rauda ba, dan na san zan sha tambayoyi a wajensu. Ina yin sallah na koma aji ne zamana. Ba mu tashi ba sai ƙarfe 5. Muna yin addu'a na fito da sauri na zan tafi, Rauda ta dakatar da ni. Dan Allah Amatullah ki tsaya. Sanin girman wanda ta haɗa da shi ya saka na tsaya har ta iso gabana, hannunta sakale cikin na Ammi. Wai me yake faruwa ne kwana biyu ba kya zuwa? Yanzu kuma kin zo amma sam kin ƙi yarda ki haɗa inuwa ɗaya da mu. Ammi ta yi zancen cikin damuwa da ya bayyana har a cikin kalamanta. Kafin na bata amsa Rauda ta karɓe zancen. Kin san Allah yau muka ce idan dai biki zo ba, dama za mu je har gida ne mu duba ko lafiya. Cikin ƙosa da sauraron zantukansa na furta lafiya ta ƙalau kamar da yadda kuke gani. Ai babu alamar jinya a tare da ni. Amma ai akwai alamar damuwa a tattare da ki. Dan Allah Rauda mu ban magana nan. Tunda yanzu kam na zo ba shi kenan ba. Yana faɗin haka na sa kai zan wuce wajen Malam Suleiman suka ƙara tsaye da ni. Wallahi Amatullah akwai abin da yake faruwa. Kuma ya riga ya faru. Dan ba haka kika saba zuwa ba. Kuma yaya Misbahu ya ce min ya ganki kina talla a filin taurari, inda duk wata mai tarbiyya da kamun kai ba ta sa kafarta a cikin wannan filin. Me yake faruwa ne Amatullah? Ban yi aune ba na ji ƙwalla ta ciko min ido. Sai dai na yi jarumta da ƙarfin hali ban bari sun zubo ba. Na ja dogon numfashi kafin na samu sararin faɗin zan yi muku bayanin komai amma ba yanzu ba. Sai yaushe kenan? Na toshe kunnuwana, dan Allah ku yi haƙuri ku banni haka. Na ce zan faɗa muku idan lokaci ya yi. Ina gama faɗin hakan na bar wajen da matuƙar sauri na nufi staff wajen Malam Suleiman. Shi kaɗai na samu don ragowar malaman sun watse kasancewa lokaci ya fara ƙurewa. Sai da na yi sallama ya amsa kafin na shigo na tsuguna. Raina ya yi wani irin sanyi kamar an ɗora min ƙanƙara ganin bokitin kunun na saura kaɗan. Amatullah, sautinsa ya dawo da ni cikin duniyar zahiri. Na gyara tsugunona da na yi a natse, na ce na'am malam. Me yasa ba kya zuwa makaranta kwana 2 da suka wuce? Malam bana samun dama ne. Idan na fita talla bana dawowa da wuri, kuma idan na dawo da ragowar Umma za ta yi ta mun faɗa ne. Me yasa ba kya fita da wuri? Na yi shiru don ba ni da amsar tambaya. Ba hana ki talla ba Amatullah, kuma ba ina nufin karki abin da mahaifiyarki ta saka ki ba. Amma ina mai baki shawara da karki sake ki wasa da damar ki. A wannan shekarun ne kawai kike da damar yin karatu sosai kafin abubuwa su sauya. Ke mace ce, rayuwarki gaba ɗaya ƙanƙanuwa ce. Saura ƙiris ku haɗa hadda. Ki dage duk rintsi kina zuwa. Insha Allah zan daure, na amsa a raunane. Ga kuɗinki nan an sai na 770. Na sa hannu na amsa ina yi masa godiya. Maimakon na tashi na tafi sai na koma na zauna. Hakan ya sa ya zuba min ido cike da zallar mamakin dalilin da ya sa na share waje na zauna. Lafiya kika koma kika zauna? Cike da tsoro na ce malam wata alfarma nake nema daga wajenka. Ya tattaro dukkanin hankali da nutsuwarsa gare ni.
To ina sauraron ki. Malam, so nake a yi wa mahaifiyata nasiha da kuma tsoratarwa akan wani aikin saɓon Allah da take aikatawa, wanda ba zan iya faɗa wa kowa ba. Sannan alfarma ta biyu, tambaya ce da ni da na daɗe ina buƙatar amsarta, sai dai na rasa wanda zan tunkara da lamarin. Malam, mahaifiyata ta kasance mai kaifin harshe. Irin mutanen nan ne da komai ya fito a bakinta za ta furzar da shi ga kowaye ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba. Tun kafin na wayo take jifana da miyagun kalaman tsinanniya, shegiya, wani lokacin har da siffanta ni da ‘yar zina. Kuma ni kaɗai ce ‘yarta a duniya, balle ne tunanin sanda take yi wa sauran ‘ya'yanta na yarin jaye wanda take yi min. Yayin haihuwata, ta samu matsala har sai da aka cire mata mahaifa, wanda hakan yake nuni da ba za ta sake haihuwa ba bayan ni. Tun abin baya min ciwo, har ya kai manzalin da nake kasa bacci saboda damuwa. Na tsagaita saboda kukan da ya taso min a lokaci guda. Na yi sa raina ba tare da ya lallashe ni ba, kana na ɗora daga inda na yi burki. Malam, ba yaban kai ba, na samu tarbiyya daidai gwargwado daga wajen mahaifina. Ina da kamun kai da nutsuwa. Duk layinmu da ni ake buga misali wajen kyawawan ɗabi'u. Amma tsoro na ɗaya, kar bakin da mahaifiyata take mini ya yi tasiri a kaina, ya wargaza duk wani shiri da tanadin da na yi wa rayuwata. Mahaifina ya sha nusar da ita da fahimtar da ita illar abin da take aikatawa, amma kamar ana watsa ruwa a bayan ƙwarya. Jikina ya soma rawa saboda kukan da ya gama galabaitar da ni, amma bai ce min komai ba har lokacin. Sai dai na ji sanyi a cikin raina. Ko ba kuma yau na fita da damuwar da ta daɗe tana yi mini kai kawo a cikin ƙalbina. Sai da aka shafe wasu mintuna kafin Malam Suleiman ya ja dogon numfashi ya fesar, kana ya soma magana cikin jimami da tarin damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amatullah, kowane bawa kika gani a cikin wannan duniya yana da tashi tarin damuwar. Da za a baki tarihin rayuwar wasu mutanen, babu shakka da sai ki mamakin yadda aka yi har yanzu suke dariya. Rayuwa ce, lokaci ne ke warkar da komai. Yanzu kin ga lokaci ya ƙure, ki tashi ki je gida. Gobe idan kin zo sai mu ƙarasa magana. Cike da girmama na ce, na gode sosai malam. Na gode da lokacinka da ka bani ka saurare ni. Na tashi na ɗauki bokiti na na ɗora a kai, zan fita ya tsaida ni. Ki cire damuwa komai a zuciyarki. Sannan a duk lokacin da zaki fita talla, ki dinga saka hijabi mai girma wanda zai rufe miki jikinki. To insha Allah, na gode malam. Na amsa cike da kunya ina sada kaina ƙasa. Lokacin da na fito kowa ya watse daga Islamiyya, kafin na iso gida har an kira sallah. Bayan cinikin da Malam Suleiman ya min a hanya, na ƙara yin cinikin ₦300. Jimillan kuɗin gaba ɗaya ya kama ₦1,070. Haka na koma gida a gajiye. Ina ajiye bokitin kunun ne a laula, na yi sallah magariba. Na fito na haɗa wuta na ɗora mana abinci, kana na koma ɗaki na kai wa Umma cinikin da na yi. Ban ga damuwa ko jin daɗi a fuskarta ba, duk da ban sai da kunun gaba ɗaya ba. Yarga kuɗin ta yi ta ajiye a ƙasan matashi. Har na tashi zan fita ta ce da ni na koma na zauna. Na koma na zauna ina sauraron ta. Mun yi magana da Sahura akan zaki dinga tafiya talla tare da Amira, don na ga tafi ki wayewa da sanin harka. Da zarar kin kammala haɗa haddaki, zan fara miki soyayyar doya da ƙwai, kina fita da ita bayan sallar isha. Na ɗora hannu a kai ina faɗin, na shiga ukun ma, Amira kuma. Ta galla mini wata banzar harara. Ita mana, ko tana da wani aibu ne da ban sani ba da zaki kafa hujja da shi? Wallahi inda take kai talla maza ne a wajen marasa da'a. Kuma kin gansu kuwa? Duba su da kamun kai, kuma ba sa kunya haɗa jiki da mace. Ko ita Amira ma ki tambaye ta za ta faɗa miki. Ta yi saurin katse mini numfashi. In na fahimce ki da kina so ki ce ita kanta Amira ba ta da kamun kai kenan ko? Idan da haka take kuwa, to ina mai tabbatar miki ke ce ta farko wacce za ta fara gurɓatawa. Tunda baki da wata ƙawa ta kusa sama da ita. Kullum kuna tare da ita. Na zube ina mata rantsuwa, wallahi tallahi Umma, kullum muka zauna da ita sai na yi mata nasiha akan abin da take yi ba daidai ba ne. Amatullah, na gama yanke shawara. Dole ki fara bin Amira kuna fita tare har zuwa lokacin da ke ma kanki zaki waye. Wani irin zafi da tafasa zuciyata take min. Na cire leɓe na, hawaye suka zubo daga idanuna. Da kyan na iya furta, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Ban jira abin da za ta ce ba na tashi na fita. Har na gama girkin hawayen idona bai tsaya ba. Yanayin da nake ciki yasa na sallama yaran da nake wa karatu, dan babu abin da zan iya aiwatarwa a halin da nake ciki. Yana yin sallar isha na kwanta, raina gaba ɗaya babu daɗi. Kamar a cikin mafarki na soma jiyo wani tashin sauti da ya sa na buɗe idanuna da kyar saboda ciwon kan da ya addabe ni.
Na lalama gefe na, ban ji alamar Umma tana kwance a gefe na ba. Na yi zumbur na tashi na ɗauko torchlight ɗin da ke ƙarƙashin matashina na kunna. Na haska ɗakin, ban ga Umma ba, kuma har lokacin ban daina jin tashin sautin ba. Hakan ya sa na fito falo na haska torchlight daidai inda kunnuwana suke jiyo mana sautin. Ba shiri ne zaman 'yan bori saboda munin abin da na tozali da shi. Umma ce tsaye tana kewaye Abba riƙe da kaskon turaren wuta tana yi masa hayaƙi. Ɗaurin ƙirji ne a jikinta yayin da ta ware kitson kanta ta bar gashin haka ba tare da ta ɗaura kallabi ba. Tana wasu irin surutai da yaren da tun da na zo duniya ban taɓa jinsa ba, balle na san nau'insa.
Ƙara faɗuwar tocila daga hannuna shi ya fusgo hankalinta zuwa gare ni. Take na ga ta rikice, irin rikicewa da tunda ta haifo ni ban taɓa ganin ta a cikin makamancinsa ba. Jikinta gaba ɗaya soma rawa. Zan iya rantsuwa da sarkin da ba shi da abokin tarayya ban taɓa ganin ta a cikin wannan halin ba. Sai dai busasshiyar zuciyar da take da ita ta hana ta ta fasa abin da ta yi niyya. Bata dakata da abin da take yi ba har sai da ta gama. Wani ƙarin abin mamakin da ya hana ni tashi daga zubewar da na yi shi ne har lokacin Abba bai tashi ba, yana nan kwance kamar gawa. Sai da ta ƙara zagaye shi sau uku tana kiran sunan shi tare da busa masa hayaƙin kafin ta ajiye kaskon a gefe ta nufo ni kamar kububuwa. Cak ta ɗago ni ta dire ni akan daga-dagaina, ta fincike hannuna kamar za ta raba da gangar jikina, ta ja ni zuwa cikin ɗakin. Muna shiga ta cilla ni akan gado ta rufe ƙofar ɗakin kirif. Me ya fito da ke a cikin wannan daren? Ta watsa min tambayar babu alamar wasa a tattare da ita, yayin da ta dalle mini ido da torchlight ɗin da ta ɗauko kafin ta rufe ƙofar. Ruɗu da kiɗimewar da na yi ya sa na kasa cewa komai, illa numfashi da nake saukewa a wahale. Ta zo dab da ni ta zauna, kafin na yi aune na ji ta damƙo gashin kaina da na tufke ta bayan wuyana, ta riƙe gam tana gindaya mini sharaɗi. To billahi lazi bara na ja miki kunne. Ki manta duk abin da kika gani, ki ɗauka kamar mafarki kika yi, kuma har yanzu biki tashi daga baccin da kike yi ba. Idan kika sake na ji labarin nan a wani wajen, sai kin yi mamakin abin da zan aikata a gare ki. Ki binne duk abin da kika gani a yanzu, don na tabbatar da cewa sai kin fi kowa amfana abin da na aikata nan gaba.
Na buɗe baki zan yi magana ta katse min numfashi.
Ba na so ki tambaye ni komai, ke dai kawai ki yi abin da na ce da ke.
Cikin wani irin yanayi da ya zarce a kira shi da tashin hankali ko firgici, na ce insha Allah. Na ja bargo zan kwanta, duk da na san ko na kwanta ba zan iya bacci ba.
Amatullah, idan har kika fallasa wannan sirrin babu shakka sai na tsine miki, kuma sai kin biya ni ɗawainiyar da na yi da ke.
Zambar na miƙe tsaye jikina yana wani irin matsanancin rawa. Doya da na so ne magana amma hakan ya gagara. Ba shiri na zube a ƙasa sakamakon gazawar ƙafafuwana. Na kifa kaina a jikin gadon ina rera wani irin kuka mara sauti. Ko gezo Umma ba ta yi ba, ta haye gado ta yi kwanciyarta ba tare da ta damu da halin da nake ciki ba. Babu abin da yake saka zuciyata ta fasa da hana ruhi na samun salama da nutsuwa kamar idan na tuna ban san turaren mai Umma ta yi wa Abba ba. Tsoro na guda kar ta cutar da shi. Dan na tabbatar idan wani abu ya faru da shi ba zan taɓa rayuwa ba nima. Ko motsa ban yi ba har aka kira a salatin farko. Bayan mintuna kaɗan na ji ana bubuga ƙofar ɗakin. Na tashi gaba ɗaya jikina babu ƙwari, yana tafa jiri yana ƙoƙarin buga ni da ƙasa, na isa na buɗe ƙofar. Ganin Abba tsaye yana ƙoƙarin saka hularsa ya sa ni mutuwar tsaye. Hasken tocila wayarsa da ya kunna a falo shi ya bani damar ƙarewa fuskarsa kallo. Ku tashi, asuba ta yi kan lokaci ya ƙure. Ni ma masallaci zan tafi yanzu.
Har ya juya ya fita na kasa cewa komai, tsabar giyan mamakin da ke ɗawainiya da ni. Na ja dogon numfashi na fesar da shi ta bakina, yana jeranta hamdala da godiya ga Allah a cikin ruhina. A laula na fito na yi, kana na koma cikin na yi sallah. Na zauna akan sallaya na zabga tagumi. Duk damuwar da take kai kawo a cikin ruhina, amma bakina ya kasa cewa komai. Sai dai ina da yaƙinin Ubangiji masanin abin da yake cikin zukata ne, kuma babu shakka yana sauraron yaren zuciyata. Har gari ya fara haske Umma bata tashi ba, balle ta yi sallar asuba. Kuma ta yi mini kashedin kan na ƙara tashinta daga bacci ko za ta kwana ta wuni. Dan na taɓa yi, karama da ita a sa'ilin bai min daɗi ba. Yanayin da nake ciki bai hana ni tashi na haɗa wuta na ɗora mana ɗumame ba. Na zubo wa Abba nashi na kawo masa, na ajiye a gabansa ina gaida shi. Cike da kula ya amsa mini yana bi na da kallo. Zan tashi ya ce na koma na zauna. Kamar akwai abin da yake damun ki ko? Na jijjiga kaina, babu komai. Amma kin san dai a duniya gaba ɗaya babu wanda ya san halinki ya kuma karanci dukkanin motsinki sama da ni, ko? A sanye na furta haka ne Abba. To sana min, me yake damun ki Amatullah? Kafin na kai gaba shi amsa Umma ta fito daga ɗakin. Sam na ga Abba ya tashi tsaye yana faɗin kin tashi kenan? Ai dama yanzu nake son idan mun gama da Amatullah na shiga na tashe ki, sai kuma kika fito.
Bata amsa ba har sai da ta zauna ta ɗora ƙafa ta ɗaya kan ɗaya tana jijjiga. Ta ce, Allah ya yi na tashi, ko baka ji daɗin hakan ba ne? Ni na isa na faɗa haka, Hafsatu, ni waye? A'a wallahi, kawai dai na ga shirin ne ya yi yawa. Banza ta yi da shi, hakan ya bani damar gaishe ta. Ta amsa muna taƙaice ba tare da ta kalli inda nake ba.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.